Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ƙaryata ƙarin farashin mai daga Naira 162 zuwa Naira 212. 'Yan sanda sun kama wasu da ake zargin suna ƙoƙarin kafa sansanin satar mutane a Kano, tare da wasu 'yan mata masu garkuwa da mutane. Wasu 'yan bindiga sun sace ɗalibai mata da maza a Kaduna. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta musanta zargin da ake na cewar allurar rigakafin cutar corona ta AstraZeneca tana hallaka mutane. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 29 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya. Kwamitin ganin wata a fadar Sarkin Musulmi ya bayar da umarnin fara duba watan Sha'aban daga yau Asabar, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Rajab. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin duba wata a Najeriya, Farfesa Sambo Wali Junaidu. Kwamitin ya buƙaci al'umma da suka yi rahoton ganin watan ga masu unguwanni da masu gari ko hakimai mafi kusa da su. Sanarwar za ta kai zuwa fadar musulmi a Najeriya. Idan ya kasance an ga watan a yau Asabar, gobe Lahadi zai kama 1 ga watan Sha'aban, wanda daga shi sai watan azumi na Ramadan. Watan azumi zai kama ne a ƙasa da kwanaki 32 a nan gaba. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta kama wasu mutane 57 waɗanda ake zargi suna aikata damfara a yanar gizo. Hukumar EFCC reshen jihar Ibadan ta ce ta kama mutanen ne tare da ƙwato wasu makamai daga wasu wato daga cikinsu. Ana zargin mutanen ne da aikata damfara a yanar gizo, kuma hukumar ta kama su ne a hotel daban-daban. Sannan an kama motoci daga wajensu, sai wayoyin hannu da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta ƙirar tafi da gidanka, sai makamai guda biyu. Shugaban sashen hulɗa da kafafen yada labarai a hukumar, Wilson Uwujaren, ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Aƙalla ɗalibai 39 'yan bindiga suka sace a wata kwalejin tarayya ta Afaka a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Daga cikin ɗaliban da aka sace akwai mata 23 sai maza 16. Kwamishinan tsaro a jihar Samuel Aruwan ya tabbatar da hakan, wanda ya ce 'yan bindigan sun tilasta wa wani ɗalibin makarantar domin kai su ɗakin kwanan ɗalibai mata a ciki. A ranar Alhamis da daddare wayewar jiya Juma'a, 'yan bindigar suka kwashe ɗaliban. Sai dai kwamishinan tsaro a jihar ya ce an kuɓutar da wasu daga ciki. Yayin tattaunawa da gidan talabijin na Channels suka yi da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, ya ce an samu bayanan sirri akan cewar 'yan bindigan na shirin kai harin wata makarantar mai zaman kanta, kuma makarantar tana kusa da wadda aka kai harin a yanzu. A iya cewa satar ɗalibai a Najeriya ya zama ruwan dare, la'akari da yadda aka rufe wasu makarantun saboda fargabar sace ɗaliban a wasu jihohi. Kotun Majistire mai lamba 14 da ke Gyaɗi-Gyaɗi a Kano ta umarci hukumar 'yan sanda a Kano da ta gudanar da bincike akan kalaman da ake zargin Sheikh Abdul Jabbar ya yi. Cikin ƙunshin umarnin da alƙalin ya fitar a jiya Juma'a, kotun ta umarci 'yan sanda da su ƙaddamar da bincike akan wanda ake zargi a bisa kalaman ɓatanci da ake zargin sa. Haka kuma kotun ta umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya binciki wanda ake zargin a bisa kalaman tayar da fitina wanda ake zargin ya aikata. Kotun ta buƙaci hukumar 'yan sanda ta gudanar tare da kammala binciken Daga jiya Juma'a zuwa ranar 27 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Tun da farko kotun ce ta dakatar da wato kotu ce ta dakatar da dukkanin karatun Sheikh Abdul Jabbar tare da dakatar da shi daga haɗa dukkanin wani taro a bisa zargin ɓatanci da kalaman tunziri. A baya gwamnatin jihar Kano ta shirya muƙabala tsakanin malaman Kano da Sheikh Abdul Jabbar, kuma daga baya wata kotu ta dakatar da shirin. Masu kallon mu, kada ku manta labarai kuke kallo daga Matashiya TV. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana labarin abin da ke wakana a yankinku ta hanyar kiran mu a lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya musanta ƙarin farashin mai daga Naira 162 zuwa Naira 212 kamar yadda ake tsammani. Babban darakta a kamfanin Mele Kyari ne ya bayyana hakan, wanda ya musanta ƙarin farashin da aka wayi gari da shi jiya Juma'a. A jiya Juma'a aka wayi gari da wata sanarwa da ke nuni da cewar farashin man ya ɗaga daga Naira 162 zuwa Naira 212 a ƙasar, al'amarin da ya haifar da dogayen layuka a gidajen mai a wasu sassan ƙasar. Sai dai kamfanin ya ce babu wani batu na ƙarin farashin man a nan kusa, har sai an zauna da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa har a cimma matsaya. Tun a baya ake raɗe raɗin ƙarin farashin man, wanda daga bisani gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta. Ana zargin za a ƙara farashin man fetur a watan Maris ɗin da muke ciki, sakamakon tashin gangar mai a kasuwar duniya. Al'amarin da ya sa da yawa daga cikin gidajen mai suka dakatar da siyar da man don ganin abin da zai biyo baya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane 101 masu aikata laifuka daban-daban, ciki har da wasu da ke shirin kafa sansani a dajin Falgore. Yayin da 'yan sanda suka kaddamar da bincike a kansu kuwa, sun gano suna da haɗaka da masu satar mutane na Kaduna, Katsina da kuma Zamfara. Daga cikin mutanen akwai masu satar motoci, babura, babur mai kafa biyu da babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu. Haka kuma an kama wasu da ake zargi da aikata fashi da makami su 27, sannan masu damfara su shida, sai dilolin miyagun ƙwayoyi su uku da 'yan daba su 46.
Sannan an kama wasu da ake zargi da aikata garkuwa da mutane su 14. Daga cikinsu akwai wasu 'yan mata da ake zargin sun yi garkuwa da wata yarinya mai shekaru 10 a duniya. Yayin da yake holan masu laifin a harabar helkwatar rundunar da ke unguwar Bompai a Kano, Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Sama'ila Dukku, ya gabatar da wasu kayayyakin da aka kwato daga wajen mutanen da ake zargi. Daga cikin kayayyakin kuwa akwai makamai na bindigogi ƙirar gida da na waje, ciki har da bindiga ƙirar AK-47. Haka kuma an kwato wasu magunguna da wa'adinsu ya ƙare, sai motoci da sauran kayayyaki waɗanda aka sata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Sama'ila Dukku, ya sha alwashin ci gaba da aiki tuƙuru don ganin an daƙile dukkanin ayyukan ta'addanci a faɗin jihar Kano. Kamar yadda ya buƙaci haɗin kan al'ummar jihar don samun nasarar ayyukan hukumar. A baya ma ya buƙaci bayar da bayanan sirri daga jama'a tare da ƙoƙarin bayar da kariya ga al'ummar da suka ba su bayanan sirrin.
A yadda muka shirya dai yanzu shine za mu tabbatar da tsaro na duk wanda ya ba mu wani information. Shi ya sa ma muka ce za a raba nambobin wayoyi, saboda kai ko a ina kake, in ka ga dama ka yi hiding ma, ka ba mu information da ake buƙata, domin me za mun san hanyar da za mu tabbatar da abin da kake faɗi mana gaskiya ne ko ba gaskiya ba. So ana ganin ta wannan hanya zai kawo tsaro ga duk wanda yake son ya ba mu wani bayani game da abubuwan da suke faruwa a garin nan, insha Allah. So za mu ba da nambobin waya, kuma insha Allahu in ka ga dama za ka iya ɓoyewa ka faɗa.
Dukkanin nasarorin da rundunar ta samu a wannan karan an same su ne a cikin makonni 2. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta ce babu wani dalilin dakatar da gudanar da allurar rigakafin cutar AstraZeneca. Sakamakon ƙasashen da suka dakatar da gudanar da rigakafin allurar akan al'ummarsu. Ƙungiyar ta ce kwamitin da ke lura da rigakafin ya bayar da rahoton cewar babu alaƙa tsakanin rigakafin da cutar da ake zargi na haifarwa mutane cuta har ma ta hallaka su. Mai magana da yawun ƙungiyar, Margaret Harris, ta ce wato ta bayyana hakan ne a yayin taron manema labarai a Geneva. Ta ce rigakafin ingantacciya ce kuma sun gamsu da ita. A don haka ne ma suke ƙara ƙarfin gwiwa ga ƙasashe da su ci gaba da amfani da ita. An samar da rigakafin AstraZeneca ne don rage yaɗuwar cutar corona, yayin da wasu ƙasashen ke zargin rigakafin na da illa har ma take hallaka mutane. A sakamakon haka ne ma wasu suka dakatar da gudanar da ita a ƙasashen su. Sai dai shirin COVAX na taimakawa ƙasashe masu rauni ta hanyar ba su rigakafin. Ko da a Najeriya, tuntuni aka shiga ƙaddamar da aiwatar da rigakafin akan al'ummar ƙasar. Har ma shugaban ya buƙaci al'ummar Najeriya da su fito domin a yi musu ita. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci a wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki, Yahaya Bala Fage, Masu da Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.